ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A insha Allah za mu ci gaba da karatu bisa ga inda muka aje a karatun da ya gabata. Muna cikin Suratu Sajada kuma muna akan aya ta 23. Wala qad atayna Musa kitaba, ko nan ne za mu tashi ko ba kawo nan
Kawo kuma 21 za mu
kamar wani wuri no amma
wala nuziqannahum min al'adabi al-adna.
Eh, an karanta shi. 23 Allah rama insha Allah. Allah ya taimaka. Allah maɗaukakin sarki ce wala qad atayna Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin cewa Alƙur'ani ba shi ne farkon littafi wanda Allah ya saukar daga sama ba. Kamin saukar da Alƙur'ani, Allah ya saukar da littafai waɗanda Allah ya saukar da su akan annabawa ko manzanni waɗanda na gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shine farkon manzo ba, to haka ma littafin da ya zo da shi, Ƙur'ani, to ba shine farkon littafi ba. Don haka a nan Allah ya ce wala qad ataina Musal kitaba, kuma haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa littahi. Littahin nan shine at-Taurat, littahin at-Taura. Nan Allah ya ambaci at-Taura koma da bayan sauran littafai saboda ittifaki na Yahudawa da Nasara, dukkan sun yi ittifaki akan littafin at-Taura kuma sun yi imani da littafin at-Taura. Yahudawa sun yarda da littafin at-Taura Allah ya saukar da shi, kuma sun yarda da Annabi Musa. Haka ma Nasara sun yarda da at-Taura littafi ne daga cikin littafin da Allah ya saukar. Don haka a nan sai Allah ya ambaci cewa mun saukar ma Musa da littahi kamin saukar da wannan littahi na Alƙur'ani ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Ƙur'ani ba shi ne farkon littafin da Allah ya saukar daga sama ba, ballantana a ƙaryata ya zama baƙo abin da ba a taɓa sani ba. To kamin Ƙur'ani Allah ya saukar ma Musa da littafin attaura. Allah ya ce fala takun fi miryatin min liqa'i. Saboda haka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fala takun, gada ha kasance ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi miryati, a cikin shikokwanto, gakka zamo a cikin shakka, watan min liqa'i, game da haɗuwa da littafin nan na Annabi Musa shine attaura, koko game da haɗuwa da Annabi Musa alaihi salamu. Gada kai shakku ko kokwanto cewa lalle za ka haɗu da Musa alaihi salam, tun da rayuwarka nan duniya za ka haɗu da shi. To kuma wannan abin ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da Annabi Musa a lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raj, tahiyan nan da ya ta dare lokacin, to ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam a wannan wato Isra'i da ya yi. Wannan lokacin ya haɗu da Musa wato a cikin sama ta shidda, ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam. Har Annabi ya kasance yana kwatanta Siffofin Annabi Musa alaihi salam, yana cewa shi mutum ne wankan tarwaɗa, sannan mutum ne dogo, sannan mai gashi daidaitacce. Yana dai ta ba da siffofi irin na Annabi Musa alaihi salam. Allah maɗaukakin sarki ya ce waje alnahu, sannan mun sanya shi, ai Musa awul kitab, mun sanya Annabi Musa ko kuma littafin nan da mun ka saukan ma Annabi Musa a Taura, hudan linnas libani Isra'ila, mun sanya shi ya zan shiryarwa, shiriya mai shiryarsuwa libani Isra'ila, wato ga bani Isra'ila. Littafin nan na Attaura, to mun sanya shi ya zan mai jagora ta hanyar shiryarsuwa ga mutanen bani Isra'ila, kamar yadda mun ka saukan ma da Alƙur'ani ya zama shiriya da ya zama jagora da shiriya ga al'ummarka muminai, to haka muka saukan masu bani Isra'ila, wato Attaura ta zan jagora shiriya gare su. Kaga a nan sai aka ce littafin Attaura ya zama mi hudan, ya zama shiriya libani Isra'ila, ga bani Isra'ila, ma'ana ga mutanen zamanin shi, zamanin Annabi Musa alaihi salam, su ne bani Isra'ila. Kuma aka ambaci ke wata al'umma keɓance, aka ce ba a ce linnasi ba, aka ce libani Isra'ila. Wannan shine bambancin Attaura da Alƙur'ani. Ita Attaura ta zama shiryarwa ga mutanen wani zamani keɓantacce da kuma wata ƙabila keɓantacciya, amma shi Alƙur'ani to ya zama shirya ga mutane kafa gaba ɗaya, da Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, da ajami da Turawa da Hausawa da Yaraba, gaba ɗaya Ƙur'ani ya game kowa da kowa. Sannan Attaura ta ƙunshi zamani, wancan zamani na Annabi Musa alaihi salam, amma shi Alƙur'ani ya zama yana daidai da kowane ƙarni da kowane zamani har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka za a ga yanzu Yahudawa da Nasara suna zannawa su ce to ai wanga hukunci na tsohon zamani ne da waɗancan mutane ya yi daidai, don haka ya kamata a yi gyara gare shi. Shi na za ka a samu sabon bugu da tsohon bugu da sabuwar shekara, amma shi Ƙur'ani saɓanin haka, tun daga farko har ƙarshe Ƙur'ani zai yi daidai da kowane ƙarni da kowace al'umma da kowane zamani, babu bambanci. Shi a bambancin Ƙur'ani da Attaura. Don haka Allah ya ce wato libani Isra'ila kenan, kamar yadda kai Annabi Muhammadu muka baka wannan littafi na Alƙur'ani, muka sanya shi ya zama shiriya da jagora ga al'ummar kamuminai na kowane zamani, to haka su ma an ka ba su wancan littafi na Attaura. Allah ya ce waje alna minhum.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Waja'alna minhum, sannan muka sanya minhum daga cikinsu, waɗanni? Ai bani Isra'ila. Muka sanya daga cikin su bani Isra'ila a immatan, muka sanya shugabanni, jagororin al'umma, yahaduna bi amrina, suna shiryar da mutane bisa ga umarninmu, ma'ana bisa ga dokokinmu da shari'anmu, in ji Allah kenan, da wannan littafin na Attaura. Saboda mi suka samu wannan matsayi? Lamma sabaru, a yayin da suka yi hankuri da yin imani, suka yi hankuri ga bin littafinsu, suka yi hankuri ga bin addininsu, suka yi hankuri akan bala'i da hitina wadda ta hito daga maƙiyansu, suka daure suka riƙe wannan addinin, sai Allah ya sanya su ne jagorori, su ne shugabanni, suke wato ta yadda wato wa'azi da shiryarsuwa da hukunci ga mutane. Allah ce wa kanu bi ayatina, kuma kuma sun kasance game da ayoyinmu, su ne at-Taurat, wato At-Taura, yuqinun, suna yin imani, ma'ana suna yin yaƙini, imani na tabbatarwa wanda babu shakku ciki. To haka sun kasance. Saboda haka shi ma Alƙur'ani, kuma al'umman musulmi, duk waɗanda na yi imani da shi, suka riƙe Ƙur'ani, suka riƙe karantarwar Ƙur'ani, suka karanci Ƙur'ani, suka tsaya bisa ga haƙiƙanin Imani da na yaƙini da Alƙur'ani, to Allah zai sanya su jagororin al'umma ko wani ƙarni ko wani ƙarni har zuwa ranar tashin ƙiyama. Don haka za ga kowane ƙarni sai Allah ya kawo mujaddadai cikin wannan addini. Bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai na riƙe wannan addini suka yi ta jaddada shi. Bayan wucewarsu akwai malaman sunna irin su tabi'i ne, irin su Imamu na Malik, irin su Shafi'i, su Abu Hanifa, su Ahmadu bin Hanbal, suka biyo suna jaddada wannan addini. Bayan wucewarsu akwai wato mutane na karni karni da garuruwa daban-daban, irin su Ibn Taymiyya, suka hito suna wannan aiki, irin su Sheikh Abakar, su Sheikh Usman Dan Fodiyo, su Abdullahi na Gwandu, su Muhammadu Bello, har aka kawo ga su Sheikh Abakar Mamudu Gumi. To kowane karni sai Allah ya kawo masu riko hakikani da addinin nan, sai su zan jagorori ga al'umma, kamar abin da yau malamanmu suke na sunna a kai, irin su jagoransu Sheikh Balalau da iri-iri ne waɗanda na riƙe jagorancin sunna bisa ga hakikani, sai haka Allah ya ɗohaka su, ya yada su, ya mai da su shugabanni, ana koyi da su. To haka Ƙur'ani yake, kamar yadda ya zamo can gabanin Isra'ila. Amma kuma abin bai tabbatuwa, bai yiwa sai tare da sharuɗa. Sharaɗi na ɗaya, hankuri. Sai an samu hankuri. Duk mallamin da ka ji an ce wani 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 wani, sai da ya hankuri. Haka wani mujaddadi sai da ya hankuri. In za ka ɗauko irin su tarihin Sheikh Usman bin Fodiyo, za ka ga irin yadda sun kai gwagwarmaya da tsangwama su, da sanya musu dokoki, da hana musu wa'azi. Amma da suka yi hankuri, suka cije, suka riƙe, kuma suka yi imani, sai gashi Allah ya sanya su suka zama mujaddadai bayan rayuwarsu. Allah ya ɗauhaka su da rayuwarsu da kuma bayan rayuwarsu, kuma Allah ya wa bayan su albarka. To haka nan al'amarin yake. Allah maɗaukakin sarki ce lamma sabaru, sai da hankuri. Don haka za ka ga mahi yawa malamai masu da'awa, wasu ma sai an kai su sai sun ɗanɗano gidan yari, sai sun yi hankuri. Amma zamowa gidan yari da bugu da duka bai sa su ba abin da suke na addini. Sai Allah ya ce lamma sabaru. Sannan na biyu bayan hankuri, sannan da shi hankuri abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa, ka gane ko? Na ɗaya akwai hankuri game da riƙon littafin nan, ka ƙi yarda a karkatar da kai ko a karkatar da wasu ayoyi a bi bid'a. To hankuri ga riƙa littafin. Sannan na biyu, hankuri ga yin addinin, aikata shi. Sannan na uku, hankuri ga bala'i ne wanda zai taso da hitina ga maƙiya. Sannan kuma na huɗu shine yaƙini, yarda da babu shakku game da wannan abin da haka bisa ga yaƙini. Allah ya datar da mu. Bayan Allah maɗaukakin sarki ya yi wanga bayani, waɗanga ayoyin da muka karanta na cewa a Alƙur'ani ba shine farkon littafin da Allah ya saukar ba, laisa bibidi'in, ba ƙagaggen littafi na bidi'a ba na farko wanda shi an ka fara na ɗai. Sannan Allah ya muna bayanin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi ma ba shine farkon manzo ba, kamin aiko shi an aiko Annabi Musa daga Allah. Sannan da bayanin cewa abin nan da Musa ya zo da shi, littahi na Attaura, to kwatankwaci ne fa, kwatankwaci ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo da shi. Mi Annabi Musa ya zo da shi? Da littahi ya taho. Annabi Muhammad da mi ya zo? Da littafin Qur'ani ya zo. Kaga saboda haka ashe babu wato shakku da jayayya, don ba abu ne wanda duniya ta saba da shi, abin ba abu ne wanda a farko ga duniya ba. To bayan haka sai Allah maɗaukakin sarki a ayoyin da za mu karanta ko ayar da za mu karanta, sai Allah ya ci gaba da wato lallashi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ma Annabi inna rabbaka
Rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna rabbaka, lalle ubangijinka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ubangijinka huwa shine yafsilu, shine wanda zai yi hukunci, bainahum, tsakaninsu, yawmal qiyama, tsara na alqiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, a cikin abin da sun kasance suna saba ma juna tsakanin shi na imani da littahi Da kuma rashin imani da littahi. Wanda ya yi imani da Attaura zamanin Annabi Musa da wanda bai yi ba, Allah zai musu hukunci ranar tashin alkiyama. Ran nan za a yi hukunci tabbatacce wanda za a rarrabe tsakankaninsu. Haka wanda ya imani da Ƙur'ani nan duniya da wanda bai yi ba, ka yi hankuri ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah lalle zai yi hukunci ranar alkiyama. Ka daure, ka ƙyale, akwai hukunci. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa awalam yahdi.
أولم يهد لهم كما أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Na'am.
إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Na'am, kamin fassara wannan aya, alaramma, Allah ya ambaci wanga hukuncin da Allah ya ce zai ranar alkiyama a cikin Suratul Hajji. Allah ya ce Allahu ya hukuma bainahum yawmal qiyama.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya cikin Suratul Hajji kutankwacin wanga aya, Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayyo dai kayi dauriya ka hankuri, Allahu Allah ya hukumu bainakum, Allah zai hukunci tsakaninku, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, fi ma kuntum fihi taktalifuna, a cikin abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin sa. Ku da na yarda da Qur'ani, kuka yarda da Allah guda ne, kuke bin Qur'ani, da su da ba su yarda da Allah guda ba ne, ba su yarda da Alqur'ani ba, to Allah zai hukunci tsakanin ku ranar tashin alkiyama, zai rarrabe, zai yi shari'a. Don haka ka daure. Ba wannan ba, hayyo cikin wato Suratul Baqara Allah ya koma ambatat wanga hukuncin. Allah ya ce wa qalatil yahudu laysa nasara.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
Na'am, ga kai suka
وهم يتلون الكتاب.
A'a.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am, Allah ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce, mallaman Yahudawa suna wa'azi, sun buɗe Attaura, sai suka ce laisatin nasara ala shay'in, suka ce nasara ba su bisa ga gaskiya, ba su bisa ga addini, batattu na, halakakku ne, ƙarya suke yi. Haka Yahuda na ce ma nasara. Sannan su ma nasara suka buɗe littahi, wa qalatin nasara, su ma nasara suka buɗe littahi Injila, suka ce laysatil yahudu ala shay'in, suka ce Yahudawa ba su bisa ga komi na shari'a, batattu ne. Suka ce Attaura ƙaryata, su ko waɗanda ce Injila ƙaryata. Wahum, Allah ce alhali ko Yahudawa ɗin nan da nasarawa da nasara ɗin nan yataluna alkitaba, kowane su yana karanta littafi. Waɗanda na karanta littafin Attaura, waɗanda na karanta littafin Injila, amma wai kowane ya ce wani ƙarya ya kai, kowane ya ce bai wanga bai da addini, wanga bai da addini. Kuma Attaura ɗin ga asalinta littafin Allah ne, Injila ɗin nan asalinsa littafin Allah ne. To amma an samu tanakul, waɗanga na ƙaryata waɗanga, waɗanga na ƙaryata waɗanga. Allah ya ce to bata tsaya nan ba, su waɗanga da an ka saukan ma littafi sun ce Attaura ƙaryata, waɗanga sun ce Injila ƙarya ce. Allah ya ce wa kazalika, kamar haka nan ne, qala alladhina la ya'lamuna, waɗannan da ba su da ilimi, jahilai, ba su san karatu ba, ba san littafi ba, kuma ba a saukan musu da littafi ba illa bautar gumuka. Su ne wa Ƙuraishawa da Laraba zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai Allah ya ce la ya'lamuna, ummi ne, ba san karatu da rubutu ba. Su ba waɗancan ba suna da ilimi ba, su Yahudu ba suna akan littahi ba, Nasara ba suna akan littahi ba, to waɗanga ma babu littahin. Su ma haka suka faɗa misala ƙaulihim, ita kwatankwacin magana waɗancan. Su ko suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da magoya bayanai musulmi ƙaryata suka yi, laisu ala shay'in, ba su bisa komi na gaskiya, Qur'ani ƙarya ne, addinin Musulunci ba gaskiya ba ne.
Su ma haka sun kace. An samu kashi nawa kenan? Kashi uku. To sai Allah ya ce misala qaulihim, ko kutankwacin magana su. Allah ya ce fallahu, saboda haka lalle Allah ya hakumu, yana hukunci, yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, fi ma kanu yaktalifuna, a cikin abinda waɗanga ka faɗa duk sai an yi hukunci. Yahudawa sai Allah ya musu hukunci, Nasara sai Allah ya musu hukunci game da wannan magana, haka ma waɗanga jahilan sai Allah ya musu hukunci. Ranar alkiyama Allah zai rarrabe gaskiya. Wannan ranar, Suratul Hajji dai hayyo, Allah ce almulku yawma izin lillahi ya hukumu bainahum.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
To sai Allah ya ce almulku, wannan yini da Allah zai yi wanga hukunci, almulku mulki, yawma izin, wannan yini, wannan lokacin, lillahi, ya koma ga Allah, babu wani mai mulki, babu shugaban ƙasa, balle minista, balle ɗan majalisa, balle sarki, balle hakimi, balle buhadi, balle wani wanda zai ce ga wani hukunci, sai Allah. Ran nan za a wanga hukunci. Kai, lalle wannan ranar ta girma, babu wani mai mulki, lillahi, na Allah ne, sai ga Allah. Nan duniya duk mulkin na Allah ne ko nan duniya, amma ya yan wasu, ya dan gutsura ma wasu, wasu bisa wasu, wasu bisa wasu. Nan duniya sai ka ji wani ya ce a kai wani gidan yari, sai a kai shi. A ce an yanke mai hukuncin ratayewa, sai a rataye shi. An sakai, sai a sakai. Ko me yayi ku? Duniya kenan. To amma lahira babu wagga, babu wani. Allah ya ce ya hakumu bainahum, Allah ne zai yi hukunci tsakankanin kowa da kowa. To sai Allah ya faɗi sakamakon hukunci. Allah ya ce fallazina amanu, saboda haka waɗanda na yi imani da Allah da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amilu salihati, suka cuɗanya da ayyuka na ƙwarai, aiki na gari. Kaga dai imani kullum amilu salihati ya katayya. Wa amilu salihati, Allah ya ce fi jannatin, sukan suna cikin gidajen aljanna, na'im, na ni'ima, suna cikin gidajen aljanna na ni'ima. Allah ka sanya mu a ciki. Kaga hukuncin gada an ka ta faɗi za a yi hukunci, ashe kaga an riga an faɗi wato kubutattu ga hukunci, an faɗi waɗanda su wanga hukunci to su za su ci riba. Allah ya sanya mu a cikin su. Allah ya ci gaba da cewa wa yaqul
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Allah ya ce awalam yahdi lahum, ashe bai isa ya zama musu abin lura ba wanda zai sa su yi diba, su yi tsokaci, su yi tunane, su gasganta addinin ga, su yi imani. Minana Allah ya ce kam a halakana min qablihim, da yawa muka halakar da wasu al'ummomi waɗanda na ƙaryatar da annabawansu gabaninsu, min alƙuruni, na al'ummomin da na shuɗe, ƙarni ƙarni, ai umamu bi kufurihin, al'ummomi saboda kahircinsu, kamar Adawa da Samudawa da waɗanda ba su ba, waɗanda Allah ya halakar suwa. To su mutanen gana Larabawa cikin tahe-tahen da suka yi na kasuwanci duniya, yamshuna fi masakinihin, suna kai da komo a cikin gidajen waɗannan da an ka halakar. Suna bin ƙasar Samudawa su iske gagari na an halaka, babu kociya ba ta hitowa, sai a ce aina mutanen wani manzo na wanda Allah ya aiko, ana ce musu Samudawa, suna Allah ya halaka suwa nan. Haka suna bi wani yanki, a ce yankin ga na Adawa ne, wani manzo na wanda Allah ya aiko, sun haƙaryata shi, Allah ya mai da wurin ga haka. Su Laraba in za suna ƙasar Sham wajen kasuwanci ko ƙasar Yaman da yawaciya, suna bin garuruwan ga. To amma kuma su ne Ka tahowa suna faɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Shine Allah ya ce, to wai yawon gada suka yi bai zan musu abin buɗe ido ba su gane, su yi hankali? To me amfanin ganin da sun kai, sun ka bi ƙasar Ada? Me amfanin ganin da sun ka yi da abin da sun ka jiya, sun ka bi ƙasar Samudawa, amma duk bai zan musu abin lura ba? Allah ce bai isa ya zan musu abin lura ba. Eh, alhali suna kai da kawo, shine yamshuna fi masakinihin, suna kai da kawo a gidajen waɗancan mutane ɗin waɗanda Allah ya riga ya halaka. Allah ce inna fi zalika la ayati, lalle a cikin waɗannan abubuwan da ke faruwa a duniya wanda suna bi suna gani, to akwai ayoyi masu gasganta gaskiyan manzanni da kuma abin da manzo na ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo da shi. Abla ce afala yasma'un, shin ba su saurare, saurare na fahimta? Ana ta bayani ba su saurare wanda zai sa su gane. Mi a gaba?
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Allah ya ce awalam yarau, shin ba za su tsaya su duba ba, dibi na lura na tunane? Me za su duba? Anna nasuqul ma'a, cewa mu muna zuburwa, muna sheƙurwa, nasuqu sheƙowa, irin ruwan sama da Allah ka sheƙowa daga sama, ya sheƙo su kama da bakin ƙwarya, ilal ardi zuwa ga ƙasa. Muna sheƙurwa daga sama ilal ardi zuwa ga ƙasa, in ji Allah. Ƙasan nan zuruj busassa, ƙasar da take gata nan busassa, babu haki, babu ciyawa, gata nan busassa, babu wani alama na wani haki ko wani dausayi ga wannan ƙasar. Lokacin da ruwan nan suka aka sheƙo su suka zuba ga ƙasa, Allah ce fa nukhriju bihi zar'a, sai da waɗannan ruwan sai mu raya tsirin da ke cikin ƙasa, sai mu mai sai ya zan zar'a, ya zama shuka. Shuka ɗin nan in ta hito, wannan shuka ɗin akwai a tashi sai ta ba da amfani, ta ba da tsaba. Ta akulu minhu an'amuhum, dabbobinsu da suke kiyo suna cin wannan shuka, suna cin wannan tsirin da ke hitowa a bayan ƙasa. Kaga nan sai Allah ya fara ambatar an'amu kami ya ambace su. Saboda mi? Wato makiyayi mahi yawan Larabawa a wannan ƙarni sun hi kuri da kiwon raƙuma da dabbobi. To ko yanzu makiyayi wanda ka sha'anin kiwo ya hi ganin tausan dabba bisa ga rayuwa ta yi, yana iya tahiya inda dabban nan za ta ci ta ƙoshi, shi bai ci ya ƙoshi ba. Ko makiyayan gida wani bi haka suke ko? Sai haka mutum ya sau da sa ga dabba ta yi lukui-lukui, amma shi bai yi lukui-lukui ba, ga ta yi shi ƙiba, samuwa ɗaya ka yana bata yana turkewa. To haka nan su ma makiyaya ɗin nan waton sun yi shawa abin da dabbobin nan ka ci bisa ga abin da za su ci. Shine na Allah ya ce ta'akulu minhu an'amuhum, dabbobin su na cin wannan ciyawa ɗin, wannan shuka ɗin, wa anfusuhum, da su kansu. Ba su diba, afala yubsiruna, shin ba su tsaya su diba, su yi tunani, su gane wanda ya saukar da ruwan ga daga sama ga ƙasar da abu sassa, Allah ya raya abin nan da ke cikin ƙasa, ya zan mai rai, ya zan ganye, ya yi abinci. To kenan idan an mutu, mutum ya mutu, yana iya tayar da shi. Bai zan musu dalili. Mi a gaba?
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
Waya kuluna, na Allah yana ba mu labari ga irin izgilin da waton kafirai suke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi da muminai na tare da shi a zamani ne. Su ne musu izgili, tambaya ta izgili. Kasan akwai tambaya ta ƙwarai, amma akwai kuma tambaya ta izgili, akwai tambaya ta tu'annuti, ta tozartarsuwa, a yi ma tambaya don ɗaya a walakanta ko a walakanta wani. Sannan akwai tambaya ta neman ilimi don a amfana, to ita adda kyau. To su wannan suna irin wannan tambaya, waya kuluna, suna cewa mata hadhal fatahu, ya ku al'umman musulmi, ya ku muminai, Mata hadhal fatahu, ce hukuncin gada an ka ce za a yi ranar alkiyama, rarrabewa gada za a faɗa muna ranar don mu kama shiri. Aw ranar da za a yi hukunci, wace rana ta? In kuntum sadiqin, in kun zamo masu gaskiya ku faɗa muna wace rana ta. Tunda an ce Allah zai hukunci, to a faɗa muna ranar nawa ga wata, wata nawa ya rage, wace shekara ta, a faɗa muna. Sun so aza abin na wasa ne. Allah ya ce musu:
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Allah ya ce ƙul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ce musu yawmal fatahi, ranar da Allah zai rarrabe, zai yi hukunci, ai alfasal wal hisab, ranar da Allah zai rarrabe ya yi hisabi. To wannan rana, idan wannan rana ta zo, ranar da za ku gane ta, ranar da za ta faru ku ga wannan abin, to wannan rana fa la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, waɗanda aka kafirai imanin su bai unhwani.
لا ينفع.
Ku sani tun yanzu kuka yi imanin ga in kuna yi sadda mun ka yi, ku yadda da gaskiyar ga, amma ranar nan in ya taho to imanin kahiri bai unhwani, faɗa musu. Don haka ranar alkiyama don duk kahiri ya ce ya Allah mun tuba, a banmu mu koma duniya, ina ba yi. Ai mun karanta ta shekaran jiya ko, inda suka ce a farji ina.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Na'am.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Na'am, rana biyu ce ba a karɓar tuba gare su, ranar alkiyama tsagarunta da ranar da mutum zai mutu. Lokacin da Azra'ilu ya bayyana ga mutum, to wannan lokaci in ka yi tuba miliyan, ka yi aikin banza. Sadda hake da lahiya, yanzu halin da hake ciki kana kai da kawo, to yanzu haka ta istighfari ka tuban ma Allah. Amma da zaran mutuwa ta zo, to waɗanga wuraren guda biyu tuba ba ta unhwani. Shine Allah yake cewa na ɗai ɗin ga hatta idza jaa ahaduhumul maut, har lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu, ya ga alamar mutuwa ya kai gagara, sai ya ce rabbi irji'un, ya Allah ka jinkirta min, Allah ka jinkirta min, la'alli amalu salihan, yana yiwa ya Allah lalle ni zan aikata aikin ƙwarai, zan mutum fi ma taraktu, ga sakacin da ni zan gyara abin da ni bari, a bari in koma. Sai Allah ya ce kalla, a'aha.
Innaha kalima.
Innaha kalimatun, ai wagga magana wata kalima ce, ita kalima shi na haka faɗatta, ba wai wani na ba, huwa qailuha, wai shi na zuwa ne naka ce ya koma, huwa shi qailuha.
Wa min wara'ihim barzakhun ila yawm.
Alhali gaba garai sai aka ce wara kenan inda ya tasamma barza, akwai barzahu ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar za a yi tashi. Ma'ana akwai zama ba a duniya ba a lahira, kabari shi ake ce ma barzahu, nan ne kalimar barzahu ta zo, ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar da za a yi tashin alkiyama. Amma ita ma barzahu din, ai mumini mutumin ƙwarai shi ka zama lahiya lau barzahu, shi mujrimi barzahu din cikin azaba kuma yake, azaba kabari kenan, har zuwa ranar da za a hisabi na gaba ɗai. Allah ya kare mu. Don haka waɗanga wurare to ko mutum ya tuba, to tuba ba ta aiki, ba ta aiki. Allah ya kare mu. To shine nan Allah maɗaukakin sarki yake magana, yake cewa waton qul yawmal fata, ka ce ranar alkiyama, wato ranar hisabi, ko da sun yi imani, la yanfa'ul ladina kafaru imanuhum, imanin su bai unhanin su. Kaji rana ta biyu wacce wadda Allah mai karanta mana lokacin mutuwa, nan kuma ranar hisabi ba ya amfani, walahum yunzarun, sannan kuma ba a jinkirta musu, ba a ai la yumhiluna, ba a jinkirta musu bil i'adati ila duniya, Waton na a bari su dawo duniya, babu dawowa duniya. Litaubati, don tuba, aw ma'azara, ko kuma mutum ya ba da wani uzuri tsakanin shi da Allah, an riga an ruhe. Ashe yanzu kowa adda rai da lahiya, to yanzu yake da dama. Allah ya kare mu daga sakaci. Kuma mutuwar ga ba ta ba da notice, babu notice. Kana lahiya lauyin Allah ya kawo ta, sai haka ɗaya mutum ya faɗi ya mutu, wani cikin sujada, wani kan tahiya bisa abin hawa. Shi ma dai wanda a bisa hawa ai har ya hau dalilin ta ko ya hau dalili. Wanda a bisa mashin ko mota ko jirgin sama ko jirgin ruwa, ai ya hau dalili, ya hau sabab. To wani babu ma sabab, wanda ga wurin sallah, wani daga cikin barci, wani ko yana hutawa. An taɓa miƙo hoton wani ciyaman cikin abin ga social media, wata ne 3 da rantsarsuwa, yana bisa kujerar mulki na Allah ya anshi abi ne. Kaga ba ta ba da abin ga. Ashe ya kamata kenan yan haka na kullum mu kama tuba. Ga ka yarda a kwan ayi ne baka yi istighfari ka tuban mu Allah ba. Kullun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin yini yana neman Allah gafara, yana tuba gare shi aksar min 70 marra, su da so 70. To tunda ba notice ta ka ba su ba, mi an gaba gare mu? Kullum mutum ya ta tuba, kullum kai ta istighfari ka tuban ma Allah, don baka san da za ta kwankwasa ma ba. Allah madaukakin sarki ya ce ƙarshen sura.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Fa'arid anhum, ka ƙyale su, ka kaudan musu da kai, ka yi tabbatun su, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wantazir, sannan kuma ka yi musu daku, ka saurari abin da zai zo gare su na azaba, ka saurara a gani. Innahum muntazirun, su ma suna saurarin mi zai zo muku. Ai suna saurare gare ka na cewa ai za a kashe ka ko ai za ka mutu. Fa yastarihuna minka, suna cewa to ai mina na ku ƙyale ku, ai kashe Muhammad din za a yi, ko ya mutu ai a huta. Har gobe wanda bai yi imani ba, in ana wa'azi haka ya kawa guri ga mai imani, haka mai wa'azi na gaskiya mai son a gyara, sai haka maɓannaci shi sun ɗaya ka ga cewa dai ai kai do Allah ƙyale, in dai ya mutu ko mun ya gari ai an huta. To ko ya mutu Allah zai tayar da wani, ba a hutawa. Duniya babu hutawa. Da mai shiryarsuwa, mai shiryar da al'umma, Allah ya sanya mu a ciki, da mai batar da al'umma ba su karewa duniya. In ka kare da wancan salihi, Allah zai tadda wani. Wani shaidan ma in ka gama da shi, sai wani wanda hishi kangara ya hita. Ka gama da wancan shaidan kuma sai haga ga wancan. Ka gama da wancan na adawa, sai wani ya hito wanda baka tsammani, sai ya canye ka. Allah ya kare mu. Duniya a haka nan ita duniya to ba ta da tabbata, kuma ba ta da garanti ga kowa. Duk yadda haga mutum, to duniya ya yi hattara da ita. Wala in ka ji ta can yau, gobe can take. Kana riƙe da ita kawai sai ta sulɓule. Ko Bahaushe na cewa duniya mai mina na mai halin ɗan mangwaro, ko kana cikin tsutsa ka ji da sai ɗaya kuce sai ya faɗa cikin ƙasa ya. To haka duniya take, da rayukanmu da abin da mun ka mallaka da mulkin mu, to duk duniya haka take. Don haka ba ta zama wuri guda. Duk yadda haka mutum ya kai, sai ka ji an taho ɗai ana cewa ba shi ba gobe. Ku diba ko ga irin siyasoshin da aka yi ƙasashen Turai, sai haka ana ta kuwa ana wa mutum abin ga hamu ma na ƙasashen, amma jibi sai haka kamar ba aso ne, kamar ba shi na ba, duniya ta wuce da shi. To babu abu guda wanda a tabbatacce sai imani da aiki na ƙwarai da bin Allah. Allah ya ba mu ikon bin sa. Mi a gaba sai sura ta wannan shine ƙarshen wannan sura da ake ce ma Suratu Sajada. Sai sura ta gaba ana ce mata Suratul Ahzab. Suratul Ahzabu wato sura ce wadda an ka ambata da wannan sura suna saboda sura ce wadda wato kahirai ne gargaɗi taron dangi sun ka Larabawa da Ƙuraisha da duk inda Laraba suke, sun ka yo taron ƙungiyoyi, sannan da waɗanda suke da hulɗa da su, makwataka da su, ba Laraba ba, an ka yo taro kowa da kowa, taron dangi. Domin mi?
Don a kai ƙarshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da musulmi baki ɗaya. An ka ce kai duk duniya kowa ya taho. Irin abin ga da Turawa ka yi America, sai ta taho da wanga yanzu na taka cin mutane, taka abin ga ba ta faɗa ita ɗai. Sai a ce to wane ya yi laihi, Majalisar Ɗinkin Duniya a yi mai taron dangi da bakin wanga da wanga. To haka Ƙuraishawa na wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi a hazabu, ƙungiyoyi ƙungiyoyi, ƙasa ƙasa, an ka haɗu an ka game kai da ya bai ba Yahudi da ba Nasari da mai bautar gumki da mai bautar ƙasa da mai bautar tararu da mai bautar wata, duk an kai baki guda. Wa aka son a gama da shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi ake ce ma Ahzab. Sai an ka haɗa kai a tunkare shi, a zo a yaƙai. To wanga sura ita ta ambaci wanga yaƙi da wanga gayya ta gamin kai don a gama da musulunci. To za mu samu bayanin irin wannan cikin wannan surat. Sannan wannan surat tana karantar da waton irin girmamawa da Allah yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan tana karantar da cewa game da addini babu wani wanda ba awa wa'azi, babu wani wanda kuma ka cewa shi addini ya gama, bai ba a cewa ya yi ko abin ga shi shi kenan, babu shi. Sannan bayan haka surat waton tana ba da labari, tana karantar da mutum ya yi sauna gada ya ba da wuya ne da imani ne ga kafirai da munafukai. Ka yi hattara da munafuki, ka yi hattara da kahiri. Ba a haranta hulɗa ta cinikayya ko wata hulɗa ba da su, amma game da addini da rayuwarka ka yi hattara da su, ka ba su wuya, shaƙe ka za su yi. Sai an ka ambaci kahiri, an ka ambaci munafuki, domin munafuki haɗari na cikin al'umma, ba a zama lahiya in ga munafuki. Duniya da gari da jama'a da ƙungiya, munafuki bai bari a zanna lahiya. Kullum ya kulla wa gajibi wacce ya ka kulla. Allah kare mu daga shirin munafukanci. To duk dai surat za mu samu wanga bayani. Ƙarshe za mu samu wani babban al'amari wanda ya faru. Wato sura tana karya al'ada da bid'a da gargajiya, wani abubuwa na gargajiya da an saba uwaye da kakanni, sai Allah ya rosa wannan gargajiyar. Kuma da za a farawa sai an ka fara da babban gida, shine ga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tana faɗa da gargajiya ita ga surat. Sannan da sauran dai irin mushkilat na gida, zamantakewa da mata da iyali, duk za mu ga irin matsalolin da ke ciki. Allah maɗaukakin sarki ya ce bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Na'am.
إن الله كان عليما حكيما.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Muna so makaratu wannan sura da suna Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ittaqillaha, ka bi dokokin Allah, ka bi umarnin Allah, ka hannu da hannun Allah. Ay dum ala taqawahu, ka dawwama ga jin tsoron Allah. Shine menene jin tsoron Allah? Nisanta hani ne da bin umarni ne. Kai annabi, gada ka sassauta game da wannan. Wala tudil kafirina, gada ka yi biyayya ga kafirai, gada ka bi kafirai. Wal munafiqina, gada ka bi munafukai, fi ma yukhalifu shari'atika, ga duk abin da ya saba ma shari'arka ga ka yarda. Kahiri ya zo da abin da ya saba ma addininka na musulunci, ga ka yarda. Munafiki ya shata abin da zai walwale ma musulunci, ga ka yarda. Waɗanga haɗari na cikin al'umma. Allah ya ce Inna Allaha, lalle Allah, kana aliman, Allah masani ne, hakima, sannan kuma Allah mai hukunci ne.
إن الله كان عليما.
Inna Allaha kana aliman, masani ne ga abin da ya faru gabani, hakima, sannan mai hikima ne ga abin da zai zo ga dukkan komi. Allah mai hikima ne. Kaga a ayar ga akwai wa'azi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Allah ya ce Ya bi umarnin Allah, ya hannu da hanin Allah, ma'ana ya ji tsoron Allah. Wa Allah yawa wa'azi? Annabi. To kenan duk duniya babu wani ɗan adam wanda ba awa wa'azi. In mutum ya ɗo ya fi ƙarhin a mai wa'azi, to ya kauce ga da'ira. Ko mutum ya ɗo cewa ai shi komi na addini ya kammala, babu sabo, shi ya tsalkaka, to ya halaka. Tun da Annabi sallallahu alaihi an kai mai wa'azi, Allah ya ce ya riƙe abinda Allah ya aza shi a kai, ya nisanci abinda Allah ya hana shi a kai, to kowa ana faɗa ma wannan, kuma shi azzama lahiya gare shi. Sannan Allah yawa Annabi iyaka da kafirai akan abin da ya saba ma shari'a. Duk hulɗar da za ka yi da kahiri, in sun hito ma da abin da zai soke addinin ka, ka yadda. Haka nan munafuki, saboda munafuki shi ɗan uwan kahiri na, amma cikin musulmi yake, da shi aka sallah, da shi aka azumi, har hajji ma in ya samu kuɗi zuwa ya kai, amma ko munafukin Allah na. Allah kare mu daga munafukanci. Saboda shi duk abin da aka yi na sallah, sallah ɗaya kai bai yadda da ita ba, yana dai don jama'a. Azumi ɗaya kai bai yadda ba, yana dai don jama'a. Duk abin da ya kai imani ne bai tsaya ba, amma kuma ya shigo ana yi da shi. Don haka da an tunka walwalewa ya kai, da an tunka walwalewa ya kai, ya shigo addini da wata manufa. Allah sa mu yi don shi. Allah ya ce wa tawakkal ala Allah. Wa tawakkal.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wa tawakkal ala Allah.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Yace Allah ya ce mishi wattabi, ka bi ma yuha ilaika, abin nan da aka yi wahayi zuwa gare ka. Mina na alqur'ani. Wattabi, ka bi ma yuha ilaika. Ba ta an bashi umarni wala tudil kafirina wal munafiqina ba, sai aka ce mai wattabi, ka bi ma yuha ilaika, abin nan da aka wahayin shi zuwa gare ka. Mina na qur'ani. Ka bi qur'ani, ka bi qur'ani min rabbika, daga ubangijinka. Inna Allaha, lalle Allah, kana bima ta'maluna khabira. Allah ya kasance wato bima ta'maluna, da abin da kuke aikata, khabira, ya zama masani. Duk abin da kuka yi Allah ya sani, ba abin da ka boyuwa gare shi. Saboda haka abin nan da an ka saukar ma, an kai ma wahayi, ya kai Annabi, ka bi shi. Sannan wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Tawakkali fi amrika, a cikin al'amarinka, komi za kai ka dogara ga Allah, ka riƙe Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya tsare ka. Wa kafa billahi wakila, ai hafizan laka, Allah ne zai tsare ka, Allah zai tsare ka. Don haka ka dogara ga rai. Don haka in ka dogara ga Allah, to duk kulli kullin da za a yi ma sai Allah ya tsare ka. Duk shirin da za a yi ma da sihirin da za a yi ma bai kama ka. Saboda haka sai haka sihiri bai kama ahlus sunna, saboda miya dogara ga Allah. Amma wancan da ka camfe-camfe yana tsahi ya zo can, sai haka nan da nan sihiri ya zarge shi. Duk wanda ka yadda da tsahi sai tsahi ya kan mai. Wanda yadda da maye, to maye ko na kan mai. To ni ban ko yadda da shi balle ya kan min. Don haka in ka yadda da tsahi sai tsahi ya cika. Mahi yawan waɗanda sihiri hakama yarda suka yi da shi. Amma duk wanda bai yarda da sihiri ba, ya dogara ga Allah, ya kiyaye askaru, kula uzai ɗin nan, bi rabbin nasi, bi rabbil falaki, min sharri mina na fil uqadi, masu kulli kulli ka akwai masu kulli kulli su toha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq.
Allahu akbar.
Qul a'udhu bi rabbil falaq.
Qur'ani gagarau na alaramma.
Min sharri ma khalaqa. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil uqad.
Na'am.
Wa min sharri hasidin idha hasad.
Oh, wannan mun kawo ta na don mu ba da misali, in kana askaru Allah zai kiyaye ka. Ka dibi waɗanga da Allah ranmu ya ambata, To la duk hadari na ga dan adam. Qul a'udhu bi rabbin nasi.
Okay, birabbil falaq.
Bi rabbin nas ta karanta ko bi rabbil falaq? Bi rabbil falaq. Bi rabbil falaq. Di falaq. Na biyu.
Min sharri ma khalaq.
Min sharri ma khalaqa. Ma ɗin nan halaka, duk abin da a ciki, mutane da aljannu da dabbobi duk suna ciki.
Min sharri ghasiqin idza
Gasiƙin dare, iza wa qaba, idan ya cika da duhu. Kai, ka san sannan shi mugu sahiyata kadiba in sahiyata, amma mugu sai dare. To ka nemi Allah ya tsare ka daga sherin dare da abin da a ciki idan ya game da duhu.
Wa min sharri naffathati fil uqad.
Sannan masu kulle kulle, yan tsahe tsahe, fil uqadi, sai kulla nan su kulla nan cikin kulli, wai a kulle haka sama wuce a astaghfirullah, sai ta wuce bari mu kulle shi, an kullewa ne, an kullewa, shikenan a ba haka rataya ko akai wani wuri. To duk wani masu kulle kulle da tohe tohe irin waɗannan na shirka, ka roƙi Allah, Allah ya tsare ka.
Wa min sharri hasidin idza hasad.
Da masu hasada, kai kaje babba mai hasada idan yayi hasada, hasada mugun abu ce. Malamai sun gaya mana kowane ciwo yana iya gushewa, yana da dama, amma ban da hasada. Shi mai hasada da ka sa ya hulla haka to bai son ka, wai hullar can. Shi duk abin da ya zo ma na ni'ima ciwo ya ji, balle ka samu wata kujera ko ka samu wata ofis ko ka samu wata takarda Allah ya ba ko dai wani matsayi, ciwo ya ji, don mi kai na Allah zai baka kazanwa ne. To duk kaga waɗanga surorin duk gaba ɗaya Allah ya ba mu su mu roƙi Allah. To duk mai askaru da waɗannan to Allah zai tsare shi. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama mai tsarewa. Allah ka tsare mu. Insha Allah ne ya kamata mu dakanta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun ka yi kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu aiki da shi. Allah ma roƙan muna Allah ayi muna addu'a, roƙan muna Allah, Allah ya ba mu alkhairi na duniya da na lahira.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka kyaukyawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, yadda muka taru cikin wannan masallacin naka, Allah, yadda muka taru daban-daban, haka bukatocin mu suke daban-daban. Allah, ka san buƙatar kowa, Allah kai ka biya, Allah ka biya masa. Allah, ka san buƙatar kowa, Allah kai ka biya, Allah ka biya masa. Allah, ka san matsalar kowa, Allah kai ka kuranye matsala, Allah ka kuranye ma kowa matsalarsa. Ya Allah, ka kuranye ma kowa matsalarsa. Allah, marasa lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Allah, marasa lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Allah, yan uwan mu musulmai da suke jinya ta ko ina, gida, asibiti, Allah kai ka ba da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wayanda kuma ka ɗora rayuwarsu, ya Allah ka tausaya musu, ka kai rahama cikin kaburburan su ya Allah. Ayyukansu da suka yi na alkhairi, Allah ka karɓa, kurakurai da suka yi, ya Allah ka yafe musu, ya Allah ka yafe musu. Ya Allah, ka azurta mu arzikin da babu talauci bayan sa. Ya Allah, ka azurta mu arzikin da babu talauci bayan sa. Ya Allah, ka azurta mu arzikin da babu talauci bayan sa. Allah, ka ƙara mana imani a zukatanmu. Allah, ka ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu. Allah, ka ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu. Allah, ka ba mu ikon nisanta abin da kake hana mu akan aikatawa ya Allah. Ya Allah, wannan malamin namu da ka jagoranta wannan karatun, ya Allah, ƙara mu rayuwa ta albarka. Allah, ka ƙara mai basira da hikima. Allah, ka sa ikhlasi cikin abin da yake yi ya Allah. Allah, ka sa mai a mizani da mu da muka towa muna saurare gaba ɗaya ya Allah. Allah, yadda ka haɗa mana ka haɗa mu aljanna. Allah, ka shiryar da shugabanninmu. Allah, ka shiryar da su, ka aza su ga abin da daidai. Allah, ka aza su abin da daidai bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.